بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko, muna yi ma Allah godiya bisa haɗa fiskokinmu da ya yi a wannan guri na sallah da aka gabatar. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa da ya san Allah ya karɓi sujjadarsa guda ɗaya, da zai kwana yana murna, saboda innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Duk wanda ya dace aka karɓi aikinsa, to Allah ya rubuta shi cikin masu tsoron Allah. Idan ko Allah ya rubuta ka cikin masu tsoron Allah, to aljanna dai ita ce makoma. Muna roƙon Allah ya karɓa mana wannan ibadar da aka yi. To bayan wannan, mai gabatarwa ya yi magana, kuma duk abin da ya faɗi haka suke yadda ya faɗa. Na biyu ko na uku zan iya cewa shine topic ɗin da za a yi magana a kansa shine kyautata alaƙarka da Ubangiji. Wannan babban al'amari ne ƙwarai da gaske, domin mutane suna da alaƙa da junansu, kuma duk wanda alaƙarsu ta yi kyawu da juna, za ka ga suna ƙaunar junansu. Idan alaƙa ba ta yi kyau ba, to za ka ga ana samun matsaloli. Muna rayuwa ne a wannan duniyar, haka Allah ya ƙaddara cewa za mu rayu kuma za mu tashi daga cikinta. Duk inda ka kai da wayo da inda ka kai da karatu da duk abin da ka sani na wayo a rayuwar duniya, sai ka mutu. Babu yadda za ka yi, sai ka mutu. Babu dabara akan wannan, sai dai in lokacin bai yi ba, domin mutuwa ta girmi kowa daga cikinmu nan. Ko Alƙur'ani Allah cewa ya huwa alladhi khalaqal mauta wal hayat. A bayanin wannan aya ya nuna sai da aka halicci al-maut, mutuwa, sannan aka halicci rayuwa. Don haka kenan mutuwa tana gaba da rayuwa a yadda tsarin Alƙur'ani ya zo da shi. Wannan yana nuna maka ba za ka iya yi ma Allah wayo ko da barbaru ba. Babban abin da ya kamata ka tanada a cikin harkar rayuwarka shine alaƙarka da Ubangiji ta kyau. Idan alaƙarka ta kyawu da shi Allah Tabaraka wa ta'ala, to kuma shikenan ka gama. Wani mai magana yana cewa, Dr. Ratib cikin littafin sai yake maganar cewa in Allah ya zama da kai, ya zama yana tare da kai, to kowa ma a duniya in ya ga dama kar ya zama da kai din, domin ka riga ka kama wanda yake da kai din, shine iyaka, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu yi magana ne akan ɓangarori guda huɗu a cikin wannan ɗan zaman da za mu yi, wala Allah mintocin su ishe mu. Abu na farko, za mu kalli ɗan adam gayansa kafin zuwan musulunci, da musulunci ya zo kuma ya mai da mutuntakar ɗan adam musulmi. To idan ya mun fahimci wannan gayan ɗan adam, kuma muka fahimci yadda musulunci kuma ya zo ya gyara ɗan adam ya masa sutura, to ta ina ake samun matsaloli da suka zamanto alaƙa da Allah ba ta da kyau? To su ma za mu ambaci sabubban da suke jawowa ɗan adam ya rasa alaƙarsa kyakkyawa da Ubangiji, kuma daga nan zai shiga ruɗun da bai san kansa ba. Abu na uku shine kyautattuwar alaƙa ɗin akwai sabuba da suke jawo su, wanda su ma za mu ambace su a ciki. Abu na huɗu shine Daga cikin abin da yake gyara alaƙarka da Ubangiji akwai yawan ta zikiri. Za mu ambaci falala ta zikiri ɗin domin mutane. Shi zikiri ba wani abu ne wanda ko kana cikin mota ko kana kwance ba kai bacci ba ko kana tafiya duk za ka iya yin sa. Amma yana da wasu fa'idoji ƙwarai da gaske wanda yake haɗa ka da Ubangiji. Zamanto Allah yana son ka ta waɗannan hanyoyi. Bari mu kalli gayan ɗan adam a yadda Alƙur'ani ya fassara shi. Ɗan adam kafin ya shiga wannan musulunci ko kafin musuluncin ya zo ko kuma dai musuluncin ya same shi, a gayansa wato yana da wasu halayya waɗanda ba su da kyau. To amma musulunci ya zo ya kawar da waɗannan halayya marasa kyau, ya ba da kuma halayya waɗanda suke wato masu nagarta. Gayan ɗan adam, Suratul Ma'arij ta yi bayani akan yadda ɗan adam yake, yadda Ubangiji ya ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Ubangiji ya faɗi abubuwa guda uku a wannan gurin, cewa dai shi ɗan adam an halitta shi ne yana da haɗama da babakere. Wato wani mutum ne wanda shi duk inda ya samu kayan wani zai iya warwashewa saboda haɗamar shi. Wato haka ɗan adam Ubangiji ya nuna ya halicce shi, ya halitta shi da ciwon haɗama. Wato shi yasa zaka ga duk yadda ka samu abin da ka samu sai ka ji baka koshi ba, sai ka ji bai ishe ka ba. To idan aka rasa addini a cikin wannan, to za ka yi ta cutar mutane a rayuwa saboda haɗamarka. Amma idan an samu addini ya gyara ka, to wannan haɗamar za ta mutu. Kamar yadda nau'in zukata Allah ya ba ta sashi uku ne. Sashin farko lawama, sashi na biyu ammara, sashi na uku mutma'inna. Haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jeranta ran ɗan adam. Akwai nafsul ammara wanda ita kullun cewa take kayi sata, kayi zina, kayi kaza, kayi kaza, munana kenan. Wannan haka ran ɗan adam yake. Sannan sai rai ta biyu ita kuma nafsul lawama, wadda idan duk abin da ka aikata za ta dawo ta zarge ka ne. Shi yasa da za mu samu wani wanda ya taɓa yin zina ya gaya mana yayi, na jin ba za a samu ba, ba za a samu ba ko? To shi kenan, tunda ba za a samu ba gara mu wuce misali ko? Amma da za a samu misali lokacin da yake kwaɗayin yayi zina, nafsul ammara ne take cewa ba komai ka yi, kuma shaidan ya shigo ya sa ran ta yi. To idan ta yi, ana gama zinar daidai da minti 2 ko minti 3, to abin da zai fara zamunsa shine lawama. Wannan nafsun za ta dawo ta rinka cewa kai to amma ku baka kyauta ma kanka ba, wataƙila matan nan za ta yi ciki, wataƙila wani abu kaza zai biyo baya. So daga nan za ka fara zargin kanka, tare da cewa shaidan gobe ma zai iya sake dawo maka in baka nemi tsari da shi ba. To sai ita nafsul mutma'inna. Ita nafsul mutma'inna wato ita ce nitsatsiyar rai wacce Allah yake cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. To waɗannan irin rayuka su ne suka samu kyakkyawar alaka da Ubangiji, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ranar mutuwa zai kira wannan rai din ya ce kawai kin zama nitsatsiyar rai, kuma fadkhuli fi ibadi wa irji'i ila rabbiki, koma zuwa ga ubangijinki, zaki futa daga wannan damuwar duniya. Wannan duniyar damuwa ce a cikin ta iri daban-daban. Zaki futa da wannan damuwar, ki koma wajen ubangijinki, shine za a karɓi ran wannan rai din. To wannan hanyar Ubangiji yake mata albishir da cewa wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ki shiga bayina nagartattu kuma ki shige cikin aljannata. To wannan kaga ƙarshe yayi kyau. So idan muka dawo, ɗan adam yana da waɗannan abubuwa guda uku. A can kuma aya ta gaya mana an halitta shi da abubuwa. Malam, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ba za abin nan ba. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Ita wannan rai ko kuma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata din, khuliqal insanu halu'an, wato mun halitta shi mai haɗama. Can yana da abubuwa guda uku, sashin ransa guda uku ne, abu uku ne a ciki. Nan kuma sai aka ce masa yana da haɗama. To idan haɗama ta haɗu da nafsul ammara, ita za ta yi ta maka umarni, kuma gashi da akwai haɗama a jiki. To wannan zai sa ka yi ta kwasan dukiyar mutane in ba a isa ba, zai sa ka yi ta ɗiba ma kanka abin da ba shi kenan ba. To idan aka ci gaba kuma da wannan, idza massahu alkhairu ay idza massahu sharru jazu'an, idan wani abu ya same shi kuma na sharri, to ya kasa, ma'ana shi kashashe ne, zai yi ta kuka, zai yi ta faɗan complain, yana ta faɗan abubuwa. Duk inda ya zauna zancensa kenan, mu duniya kaza, mu kaza, a an yi kaza, an yi wane. Wani ma har sai ka ji yana cewa duniyar ma rakiya yayyo, kowa ya rako ba a sani ba. Ka ga dama ka koma wallahi ka daina rakiyar. Amma za ka ji mutum yana cewa ai su rakiya suka yi, saboda watakila bayan rai da Allah ya masa, bayan lafiyar da Allah ya masa, bayan abincin da yake ci, abu ɗaya ne fa kawai bai samu ba, bai samu ya tara kuɗi ba. A nan ne kawai yake cewa ya yi rakiya duniya, amma ya yarda a wajen can yana rayuwa gwargwadon irin abin da ya samu. So haka ɗan adam yake, idan sharri ya same shi jazu'an, wato zai kasa. Wa idza massahu alkhairu manu'an, idan kuma alheri ya same shi to zai zama marowaci. To waɗannan abubuwa guda uku da waɗancan abubuwa guda uku haka ɗan adam yake rayuwa a ciki. Babban burinmu shine mu samu a cikin wannan tafiya a samu alaƙa kyakkyawa tsakaninka da Ubangiji. Waɗancan nafsu ɗin da muka ambata, rayukan nan daban-daban, wadda guda ɗaya ce ake da buƙatar ka rayu da ita. Nafsul amara, kar ka damu da ita, ko ta yi umarni yi watsi da ita. Ita kuma dama lawwama ba ta iya yin aiki sai in nafsul amara ɗin ta yi umarni. Amma nafsul mutma'inna ita kullun ɗora ka take akan bin Allah. So shine Allah ya faɗi gayan ɗan adam, khuliqal insanu halu'an idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'an. Sai Allah ya ba da magani, ya ce illal musallin, masallata kadai ba sa shiga cikin irin wancan abin da aka ambata, da hadama da babakere da kuma kasawa idan wani abu ya faru da kai, kai ta kuka. Masallaci da yake sallarsa ta haƙiƙa zai fita daga cikin waɗannan al'amura ɗin. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, ya ce mutum ga yadda yake, ga kuma abubuwansa, ga halayyarsa, amma waɗannan halayya illal musallin, masallata dai da suke sallah kuma karɓaɓɓiyar sallah, zai wahala ka same su da haɗama su cinye kayan wani, an gane, zai wuya ka same shi yana ta kuka don bai samu kuɗi ba, zai wahala kuma ka same shi yana da shi ya zama marowaci, saboda musulunci shine ya bashi wannan magani. To wannan kamar mukaddima ce, yanzu kowa ya san kansa. Wani malami yana yake magana yana cewa duk wanda yake son ya san kansa to alkur'ani ne yake sanar da shi kansa. Ma'ana in kana son ka gane kai waye, to ka karanta alkur'ani ka gane ma'anar shi, zaka gane kai waye. Shi yasa wani lokacin yana cewa idan wani abu ya samu dan adam, fazu du'a'in arid, za ka gan shi yana ta tsula addu'a, amma in an biya masa buƙata gaba zai yi, gaba zai yi, kuma zai in ba a sa ba zai sake wani sabon a baya. So wani za ka ga idan ya shigo masallaci saboda buƙatar ta kai buƙata, in ya rinka nuna sama da hannayensa kamar zai taɓo kokowar masallaci, amma da gobe zai samu biyan buƙata to watakila ba za a gan shi a gurin ba, ya yi gaba kuma zai ce harkoki sun yi yawa. Haka ɗan adam yake. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada, idan muka ni'imta ɗan adam a'rada, sai ya bijire mana, wa na'a bi janibihi, sai ya zo kawai ya makale a gefensa. Haka halin ɗan adam yake. Idan ya kwanta ba shi da lafiya, duk wanda ya je gaishe shi ya ce ka tiya mu da addu'a, Allah Ubangiji ya kawo sauƙi. To in an ba da sauƙin kuma watakila sai ya wajen su yar gagara can. Haka lamarin yake, haka lamarin ɗan adam yake. So Ubangiji ya sanar da mu yadda muke a cikin Alƙur'ani da kuma yadda halayyar mu take. So a cikin wannan akwai abubuwa da ya kamata mu ambata kamar guda 20 watakila akan kawai yadda Allah yake son ɗan adam ya zama. Duk wanda ya samu wannan, to babu shakka ya samu alaƙa cikakkiya da Ubangiji.
Abu na farko, malamai suka ce al-muslim ma'a rabbihi, mutum da shi da ubangijinsa ya kamata ya zama, wace irin sura da wace irin sifa ya kamata ka zama a wajen Ubangijinka. Ka saka babban riga ko ka saka kot ka shaƙe ka yi zanzaro? Wace sifa ce ake son ka kamanta ta da kasancewarka da Ubangiji? Ya kamata ka san wannan, saboda na ga mutane da yawa, idan mutum saurayi ne zai je wajen budurwa, yakan shirya wata sifa ta daban, waye ado, ya kafa hula idan mai sa hula ne, in kuma mai gashi ne kawai taje kansa, ya kafa cikonsa yadda ya kamata, yadda dai za a yi ya burge. Haka dai ake yi ko? So dan ka burge ta ne, waɗanne abubuwa ne kai yanzu ya kamata ka tattara su domin ka samu shiri da Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Shi yasa muka ce al-muslim ma'a rabbi, musulmi tare da ubangijinsa. Na farko, musulunci yana son ka zama wasiqus sila, wato ya zamanto cewa kana da tabbaci da garanti a wajen Ubangiji. Siƙarka da Allah, ma'ana tabbacinka da Ubangiji. Ka samu Allah, ka rasa ma Allah, ka yi rashin lafiya Allah, lafiyarka kalau Allah, kuma kana da jin cewa a duniya babu wani wanda zai iya cutar da kai in ba da izinin Ubangiji ba. To wannan kana da siƙa da Allah. Siƙarka da Ubangiji, ko da ka ga wani mutum a fili ya faɗi wasu abubuwa ko ya yi wani abu, ka mayar da abun wajen Allah. Misali, yanzu da nan da na zo ni ba karatu zan yi ba, na zo ne da jakar kuɗi, wata ƙatuwar jaka, amma duk a cike suke da kuɗi. Sai na fara daga kan liman, watakila aka bashi abin da aka bashi. To wani wanda yake safin ƙarshe can, tunaninsa kuɗin nan ba za su isa gunsa ba, in ba a yi sa'a ba zai taso daga can ya tsallako saboda ya shigo nan dan haɗama. Ko ba haka ba? Kuma kuna gani irin wannan yana faruwa, ko mutum ya yi shekara 30 yana cin goro, amma in an zo za a ɗaura aure sai ya handama, ko ya ɗibi da yawa sai ya zuba ma aljihunsa. Haka haka ɗan adam yake da irin waɗannan halayya. Misali, yanzu wani ya zo ya ƙirga kuɗi zai baka, sai kuma wani ya ce, "A wa za ka ba ma kuɗi?" Ya ce, "A wannan zan ba ma." "Baka san shi ba ne? Baka san shi ba ne?" "Ban gane ban san shi ba." "A ai wane ne kai kaza da kaza da kaza da kaza." Ce, "A to tunda haka ne, sai ka naɗe kuɗinka ka mayar da shi aljihu." Wai yanzu Allah ne ya hana ka kuɗin nan ko wancan mutumin? Tambaya ake. Yanzu kai idan ka tashi, me za ka ba da labari? Cewa za ka yi wannan mutumin shi ya hana ka kuɗi, ko kuma dai Allah ne ya hana ka kuɗin nan? Wato shi al'asulu dole ka mayar ma Allah, shine bai kaddara rabonka ba ne. Amma a babin kuma masu tauhidi suka ce wannan mutumin da ya magana shine sababin a hana ka kuɗin nan. Don da bai maganan ba da ka karɓa ka cafka kawai an wuce. To amma sai ya ce baka san shi ba ne. To wannan yana nuna ka samu kyakkyawar siƙa da Ubangiji. Abu na biyu da ake son ɗan adam ya zama a wajen shi Allah tare da ubangijinsa Allah, shi da da'imu zikiru lahu, ka zamanto kullum kana ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada ka manta da Allah, ko kana tafiya a mota, ko kana jirgin sama, ko da kafa, ko kana abin nan kwance, ko ma dai menene, ka zamanto da'imu zikiru lahu, ka zamanto mai yawan ambaton shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana son wannan. Shi mutum musulmi, abu na uku shine zamanto mutawakkilun alai haqqat tawakkul. Ka dogara da Allah matuƙar dogara. Duk abin da ya faru ka ce Allah ne. Ko da ko ka gane haka nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hukunta, ko da ka gane akwai hannun wani, amma dai haka Allah ya yi, amma wannan shine sabab. Abu na huɗu, alaƙarka da Ubangiji idan kana son ta kyau shine waƙifun inda hududi.
Ka tsaya inda Allah ya haddade maka. Abu kaza kar ka yi, abu kaza kuma an hana ka, abu kaza an ce kai. Waɗannan abubuwa ka zamanto ka tsaya a kansu. Tsayuwar da ake da buƙata shi ne na umarni ka yi gwargwadon hali, na hani kuma gaba ɗaya ka hannu ne. Wannan shi ne abin da ake so ka zamanto a haka. Abu na biyar, ka zamanto mumtasilun li amri, wato abin nan mai sadarwa ne ga umarnin Allah. Allah ya ce ayi sallah kai, Allah ya ce ayi zakka kai, Allah ya ce ayi zikirinsa kai, Allah duk dai abubuwan da Allah ya ce ayi, ka zamanto kana da sifar sadar da waɗannan al'amura zuwa ga shi Ubangiji. Muntahun an nahaihi, kuma ka hannu daga hanin Allah. To wannan ɓangaren yana da wahala, domin ba kowa yake iya hannuwa daga hanin da Ubangiji ya yi ba. Sai dai watakila wani ya ce to ya hannu a lokacin da watakila wata buƙata ba ta taso ba, in wata buƙata ta taso kuma ya ce to akwai larura, bari ya je ya aikata abin da ba shi kenan ba. To so ake ka zamanto ka hannu da hanin Allah, ka kuma umurtu da umurnin Allah. Abu na shida ko na bakwai shine zamanto na shida, aradin bi qada'ihi wa qadarihi. Ka yarda da kaddara da hukuncin Ubangiji. Duk abin da ka samu kanka, to Allah ya hukunta za ka samu kanka cikin wannan al'amari, kuma kaddara ce ta Ubangiji, ya kaddara a haka. Saboda haka idan ka ɗauki wannan, to ba wani abin da zai dame ka na damuwa, saboda ka san daga Allah ne, shi kuma Allah zai iya canza komai idan ya tashi canzawa. Abu na bakwai shine fa kullu hammuhu mardati rabbih. Duk burinka a rayuwa ya zamanto burinka shine yardar Ubangiji. Komai kake aikatawa, duk abin da za ka yi, in tafiya ne yardar Ubangiji kake nema, in sana'a kake yardar Ubangiji kake nema, in aikin gwamnati kake yardar Ubangiji kake nema. Komai da kasa ya zama babban muhimmin al'amarinka, kana neman yardar Allah. So in Allah ya yarda da kai a cikin wannan, to baka da matsala. Abu na takwas shine yabgi bi amalihi wajh Allah. Mutum musulmi ya nemi da ayyukan da yake aikatawa, ya nemi zatin Allah da shi. Misali, za ka yi sallah dan wa? Dan Allah. Za ka yi sadaka dan wa? Dan Allah. Duk wani aiki da kake yi, kana yi ne dan samun, kana yi ne dan zatin Allah. Saboda idan ka yi shi dan zatin Allah, to wannan aikin ba zai lalace ba. Kullu shay'in halikun illa wajha. Ubangiji ya ce komai da kai a duniya zai lalace kuma ba zai amfanar ba, sai abin da ka yi shi dan mu, ma'ana sai abin da ka yi dan shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Na tara, muhaqqiqun li hadafin ladhi wujida lahu. Kai ƙoƙari ka tabbatar da abin da yasa aka kawo ka wannan duniyar. Kowa ya san abin da ya kawo shi wannan duniyar yanzu. Babu wani abin da ya kawo ka illa kawai ka bauta ma Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halitta mutum da aljani ba sai don su bautata mun. To amma da yake Allah rahimun ne, mai rahama, a cikin wannan tsakanin ibadar ya baka lokutan da zaka tafi neman abin da kake son nema, ya baka damar ka yi abin da duk zaka yi. Amma a cikin tafiyar ka yi tafiyar dan Allah, duk abin da zaka nema ya zamanto wato dan Allah. Amma al'asulu shine an gina ka dan ka bautata ma Allah. Sai ya halatta maka yin kasuwa, ya saka sharuɗa a ciki da shari'arsa. In kana son kasuwar, ka bi kaza, ka bi kaza, ka bi kaza, ka yi kaza, ka bar kaza. Ya saka wasu ba abin nan ba, ba 'yan kasuwa ba, wasu kan zamanto ma'aikata. Abin da kenan wani ya iya, banda wannan ba abin da ya iya, aiki kawai yake yi har lokacin ritayarsa za ta zo ya yi ritaya. To a cikin wannan aikin Allah ya sanya rahama, ka bi ƙa'idojinsa, saboda idan ka bi ƙa'idojinsa aikinka sai ya dawo ibada. Haka kasuwancinka in ka bi ƙa'idojinsa sai ya dawo ibada. Kai hatta baccinka duka zai dawo ibada. Saboda shi mutum musulmi Allah ya fore masa wasu abubuwa kuma ya masa alfarma, babu wani abun da zai yi a rayuwa inda zai bi Allah face sai ya samu falalar Ubangiji a ciki, sai ya samu lada a wajen shi Allah. Ka tabbatar da manufar kawo ka duniya. Wannan shine babban abin da ya kamata ka kula da shi, saboda abin da ya kawo ka duniya bauta ma Allah. Yau kuma da yawa kun ga da yawa ba su cika damuwa su gyara alaƙar ibadarsu da zuwa ga Ubangiji ba. Tunda mutum zai zauna haka kawai ya ta bautar sadaka, dan abin da ake nema na ilimin larura za ka ga bai damu da shi ba. Shi yasa sallar nan da kuke gani, da a ce gwamnati ne take assessing ta yi komai ta biya, da kowa wallahi ya je ya karanta ta. Tunda yanzu kana aikin gwamnati ba ita ta tura ka karatu ba, amma in ka je ka yi karatu sai ka ce kana son kuma ta ɗauke ka aiki. Kuma idan ta ɗauke ka aiki dole ka kyautata aikin, ka bi ƙa'idojin da aka saka. To amma sai gashi Allah shi kuma application ɗin da kake turawa baka ma rubuta shi da kyau ba. To wannan akwai matsala a ciki. Saboda haka dole ya zamanto cewa ka tabbatar da manufar da Ubangiji ya kawo ka wannan abin nan, wannan abu. Wa huwa qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah da ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bautata mun. Wataƙila wani ya ɗauka sallah kaɗai ita ce, ko azumi kaɗai, ko kuma hajji, ko kuma a'a ba da zakka. Waɗannan su ne rukunai na musulunci. Ba su kaɗai ba ne, rayuwar taka ce gaba ɗaya ake son ta juya ta zamanto bautar Allah. Wannan shi ne. Abu na 10 shi ne bawan Allah da yake da alaƙa cikakkiya da Ubangiji shine tajiduhu asiyan lil hawa. Zaka same shi mai saba ma son zuciyarsa ne. Mai saba ma son zuciyarsa. Abubuwa suna shiga wato na samun saba ma abin nan na bin son zuciya. Za ga hatta akan aikace-aikacenmu da muke yi, biyu za su iya haɗuwa, ga Allah ga son zuciyarka. In ba a yi sa'a ba sai ka ajiye Allah a gefe ka bi son zuciyarka. Shi yasa za ka ga wasu ko a tsarin aiki sun ratse hanyar da ya kamata su bi saboda son zuciyarsu da yake zuwa ta wannan gurin. Sai wanda Allah ya zaɓa ko ya kiyaye shi, shi yake iya saba ma son zuciyarsa, kamar yadda muka ambata innan nafsa la'amara, cewa zuciya tana da umurni da aiki na sabo. Sannan abu na 15 za mu iya cewa, abu na 11 wato shine mu'tadilun fi ta'amihi wa sharabi. Allah ya saka wa mutum dole sai ya ci abinci sai ya sha, sai ya ci sai ya sha. Haka rayuwar take tafiya. Don haka a cikin wannan ko a wajen ci da sha, Ubangiji ya saka rahamarsa. Ka ci ka ji daɗi, amma ka ɗauki mizanin ci, ka ɗauki mizanin shari'a. Domin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, saboda ba son zuciyarka za ka bi ba. Ko a wajen ci Allah yana buƙatar wato ka ci halal kuma ka ci akan mizanin da ya kamata, ka sha halal kuma ka bi shi akan mizanin da ya kamata, ka saka mai kyau akan mizanin da ya kamata, ka hau abin hawa mai kyau akan mizanin da ya kamata, ka shiga gidan da yake mai kyau duka akan mizanin da ya kamata. Wannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halatta maka wannan saboda rahamarsa, bai takura maka ba akan cewa hasali ma za mu ga cewa Ubangiji yana son mu da jin daɗi ne, domin yadda ya halicce mu kafin ya halitta mu ya tattara duk abubuwan da za su ba mu jin daɗi a rayuwa irin wanda muke buƙata a yanzu. Saboda dai na san a nan duka, ba ma a nan ba, a duk duniyar ma gaba ɗaya za mu iya cewa babu wanda kafin a halitto shi ya zo duniya ya gaya ma Ubangiji ga application ɗinsa, ga irin abincin da yake so. Ya zo duniya ne ya tarar da duk abin da aka yi, ‘ya'yan itace, kifaye a rawa, zabi da sauransu, dabbobi da aka yi, duk waɗannan Allah ya halitta su saboda ka ji daɗi. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shine wanda ya halitta muku duk abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, ya ce naku ne kuma ya yi shi dan ku. Saboda haka a cikin ci sai ka auna mizanin da ya kamata ka bi. Abu na 12 shine naziful mudhhir, ka zamanto bai tsaftataccen gani. Wato in za ka bautata ma Allah, ka zama hai'a mai kyau, sura mai kyau, sutura mai kyau, ka yi shiga irin yadda ya kamata. Duk da dai wani lokacin za ka ga wasu ayyukansu suna hana su sa kaya mai kyau, wasu kuma za ka ga cewa Kawai dai ba sa son yi ne, tunda ba wajen budurwarsu za su je ba. In dai wajen Allah ne kawai, da kowace irin riga ma za su iya zuwa su tsaya a gaban Allah, shikenan. In ma dai ya za a yi an zo. Amma in zai je wajen budurwarsa sai ya cancare ya yi wani abu daban. Haka yake faruwa, musamman samari. An gane, yawanci marasa hulunan nan haka. Kai haƙuri. Abu na 13, husnul khuluq wal hay'a. Ana da buƙatar mutum ya zamanto yana da kyakkyawan tsari, kyakkyawar ɗabi'a, wato kyakkyawar sura. Mutum musulmi Allah yana son sai zamanto mai tsafta, mai abin nan, mai kyakkyawar sura. Wannan shine abin da Allah yake so. Kada ka zamanto dukun-dukun ko ƙazami ko wani abu mai kama da haka, saboda duk inda ka tsaya kana tare da Allah, musamman kuma a cikin sallah, ana son ka zo masa da sura mai kyau, kamar yadda ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ku zo da kayan adon ku zuwa ga dukkan wurin da kuke sallah. Abu na 14 shine yurabbi nafsahu ala kadhmil ghaiz. Mumini da yake kyautatuwar alaƙar shi da Ubangiji yana tarbiyyar ransa ne akan haɗe baƙin ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mu a rayuwa zai jarraba mu. Wata rana kana da farin ciki, wata rana kuma kana baƙin ciki. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Allah shine mai sa ka dariya kuma ya saka ka kuka. Ma'ana shine wata rana ya baka farin ciki, wata rana kuma ya zamanto ya baka baƙin ciki. To ka yi ƙoƙari ka tarbiyyantar da ranka, idan abun baƙin ciki ya zo kada ta kubuce ta shiga wani abu daban. Domin za ka ga mutum watakila da ko addu'a bai yi ba, kawai ya zo ya shiga kasuwa ko ya zo ya shiga wasu abubuwa, sai yana ta samun kuɗi, ya ta samun kuɗi. To sai wata rana kuma sai Ubangiji ya ce to zai karɓi kuɗin. So idan ya karɓa, to ba kowa ne yake iya juriyar ba. Wani kaga ko ya kama bokan shi ya ce a dawo masa da kuɗi, ko kuma wani ya je ya samu wasu malamai ya ce a yi musu addu'a saboda kuɗi su dawo. Shi malami da zai maka addu'a kuɗinka su dawo, shi ina nasa yake? Shi watakila kai tsammani yake a gurinka ko? Ai kaga kai ma ya kamata ka dukufa da yin addu'a, amma kana cewa ya taya ka addu'a, kuma in ka samu ne ka dan san masa ko? Wanda ma cewa ake wannan contract ne, kamar yadda Imamu Shafi'i ya yi magana, ya ce duk wanda zai karɓi kuɗi ya yi addu'a don kuɗin wani ya ƙare kuma yana da ya ce a biya shi, to an yi contract tsakanin sa da Ubangiji, don zai sa Allah ya dawo da kuɗin ne shi malam ɗin. Ko idan kuɗin suka gagara dawa kuma ka biya, Imamu Shafi'i ya ce malamin ya dawo da kuɗinka don contract ɗin bai gamu ba. Ina jin dai kamar kun gane magana. Yawwa. So mutum ya tarbiyyar ransa akan haɗiye fushi, domin fushi wata wuta ce take kamawa a cikin cikin ɗan adam ta fusata shi, sai ya zamanto cewa hankali yana neman ɓacewa. So Ubangiji yana son waɗanda suke tarbiyyar rayukansu idan abun fushi ya faru suna haɗewa, kuma yadda ya faɗa wal kadhimin al ghais. Abu na 15 wadda yake gyarawa shine mulaziman lisidiki. Mutum ya lizimci yin gaskiya. Ka lizimci gaskiya. Ita gaskiya ita ce kaɗai wacce take amfanar ka duniya da lahira. Ko Bahaushe ma da yake magana yana cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, ko kuma ƙarya ba ta yin ‘ya'ya, gaskiya kuma tana yin ‘ya'ya ko? Kuma a lahira ma Allah cewa yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, ranar da gaskiya za ta amfani masu gaskiyar. Idan an tsaya a filin tashin alkiyama babu wani abun da zai taimake ka kamar gaskiya. Saboda haka ka lizimci yin gaskiya. Mu'amalarka in ɗan kasuwa kake, ka yi gaskiya, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce attajirul amin, ɗan kasuwa mai gaskiya mai aminci, yana tare da annabawa ranar tashin alkiyama, yana tare da siddiƙai, yana tare da salihai, saboda gaskiyar da ya yi. Haka ma'aikacin gwamnati ya tsaya ya yi gaskiya. Duk da dai yanzu kun san ga yadda ƙasar take ko? Wataƙila ma tukunna kafin a baka aikin sai ka ba da wani abu.
Shi yasa wani lokacin zaka ga darakta a ma'aikata amma ya zama babba na kotalo. Ku yi haƙuri. Ka san babba na kotalo ko? Mu a tsangaya, in an kawo abin nan gajala, wataƙila wasu ba su san gajala ɗin ba ma, irin kwanannen tuwo ɗin nan. An gane, in an zo za a raba, sai to gashi nan. To shi babban almajiran shi zai kwashi nasa iya yadda yake so. Ku kuma sauran sai ɗan san muku ɗille, wani abu da ake kira ɗille haka, sai ɗan gutsura ya baka. To kaga mu a wajenmu shine babba na ƙotalo. Ya zama babba amma azzalumi ne. So da yawa kuma za ka ga cewa yanzu a ma'aikatun gwamnati ana samun irin wannan. Yanzu wanda yake da shekaru iri na misali, mai shekaru iri na, tunda yanzu malam ya ce shekara ta 61, ko mai shekaru iri na misali, ya yi karatu ne in ma na boko in ma na menene, a lokacin da kila uniform ma ɗinka masa aiki kyauta. Haka ne, kana boarding school a lokacin zai zamanto cewa abinci ma watakila a baka lemo ɗaya, a baka ayaba, a baka kwai, ka ci kuma da manja. To ire-irenmu ne fa masu wannan shekaru, duk masu wannan level ɗin da nake gaya maka su ne gwamnoni a jihohi, su ne 'yan majalisa a mafi rinjayar lokaci. Duk komai da suka yi, tunda na je jami'a, lokacin da na je jami'a kuɗin registration ma da accommodation naira 90 ne, bai ma kai abin nan ba. To yanzu iri na a ce na zama gwamna, kuma a ce na kuntata wa mutane akan kuɗin makaranta, 'ya'yansu sun kasa karatu, ai ban yi ma kaina adalci ba, na zama babba na kotalo. Ina jin dai an gane ko. To yanzu a ce kana director, afuwa ni fa ban san kowa ba, kada wani ya ɗauka da shi nake. Yawa wallahi ban san kowa ba a cikin ku. Yanzu misali a ce kana director a ma'aikata, kuma ku aka yaddan ma ku ɗauki ku ƙara ma'aikata, ku ƙara ma'aikata misali, za a ɗauki ma'aikata. To sai a zo a cika duniya da surutai cewa kowa ya yi application, a yi kaza da kaza da kaza, a zo a yi. To lokacin fitar appointment kuma sai a ce maka to sai ka ba da kaza. Yanzu director ba za ka ji kunya ba misali, ka yi haƙuri fa wallahi, ko ni ban san da kai ba wallahi, magana ta kawai nake. Yanzu a ce director ba za ka ji kunya ba misali, ka yi karatu kyauta, an ɗinka maka uniform, ka samu aiki, kana da direba, kana da mota ta gwamnati, kana zaune a gidan gwamnati, watakila akwai mai maka wanki, watakila akwai mai ma guga, watakila akwai wanda zai wanke maka mota, watakila duk waɗannan abubuwa. Yanzu sai yaron da ya gama makaranta, ɗan talaka wanda ba shi da komai, bai da komai, sai da kakarsa ta ɗauki kuɗin a caɓa ta bashi, ko wannan masu mabuna ɗin da suke yawo, watakila ya iya zuwa gun interview. Kana masa maganar ya kawo 100,000 za ka bashi aiki. Me yasa kai ba za ka zama kamar Zulƙarnaini ba? Qala ma makkanni fihi rabbi khair. Ka gaya masa, ka ce masa a kai abinda Allah ya mun na baiwa, kaga yanzu ni director ne, ni kaza ne, direba na ne, kaza da kaza. Yake zan tsaya ina tambayan ka 100,000 akan in baka appointment din aiki? Ai na ga ka zama babba na kotalo. To shi yasa wani lokaci za ka ga manya a wajen aiki suna yin abin da suka ga dama, su ware ma kansu abin da suke so, amma fa ritaya idan ta zo akwai matsala. Don haka wallahi ka lizumci gaskiya, ka lizumci yin gaskiya, duk abin da ba naka ba kar ka taɓa shi, saboda zai jawo maka matsala. Rayuwar nan tana da matsala, bayan ta Allah yake ɗaukowa wani lokacin sai mai da ita gaba. Wato da can kayi abubuwa, to ana tafiya shekarunka za ka tarar da su a gaba can. So ka lizumci gaskiya, shi da ya mala yace mulaziman lissidik, ka lizumci gaskiya, to sai alaƙarka da Ubangiji ta zamanto tana da kyau. Muhafizan ala majalisil iman, ka rinka kiyaye majalisi na imani. Wato duk inda za a faɗakar da duk abin da za a faɗi maganganun Allah su taimake ka, ka zamanto ka kiyaye wannan gurin. Yanzu kun ga mun taru a nan a masallaci. Ita harkar addini kullum, harkar da ta shafi wajen Ubangiji tana da sauƙi. Yanzu an taru a nan, yanzu yadda Zan zo ni nan, ana da labarin zan zo. Amma yanzu fa watakila da wani mai garaya kuka gayyato, mai garaya, ai ma ba zai zo ba sai ka bashi kuɗi. Haka ne ko? To amma harkar addini yanzu sai a zo a karanta maka, a gyara maka imaninka, a saita maka shi komai. Kuma in an tashi ma a ƙarshe sai a maka addu'a wai Allah ya rufa maka asiri ya baka aljanna, kuma baka da kokobo a ciki. Amma ka tafi filin stadium ka ga yadda ake, in kana son shiga sai ka biya kuɗi, kuma wani ya bar gashin bakinsa da bakin glass kuma zai ma bulala, saboda harka ce ta shiga wuta. To sai ka biya, ba a shiga jahannama kyauta, don ko zina za ka yi wallahi sai ka biya. Haka ne ko ba haka ba? Amma ka zo liman ya ja ka sallah ba ko kobo. Haka ne? So hanyar shiga aljanna da sauƙi, dan hadon inda zai zo ya gyara alakarsa yafi komai sauƙi. Shi yasa yanzu idan kana neman halal, da kai da wanda yake neman haram, to kai ne ka fi shi kwanciyar hankali, kuma kai ne ka fi shi samun jin daɗi. Ita haram kullum, ko a ofis kai satar kuɗi, ko a ofis ka rubuta abin da ba shi kenan ba, akwai tunanin audit za su zo. Haka ne? Wannan tunanin ba zai baka kwanciyar hankali ba. Ita haram ba ta taɓa kwantar ma ɗan adam hankali ba. Shi yasa Allah da ya tashi bagana akan halal yake cewa halalan tayyiban. Ai ko baka jin larabci ka san daga jin halal, ai ka san dai wani abu ne wanda zai ma daɗi. Amma in ka ji wancan haram, a haram, ai ko daga jin sunan abun kai ka san akwai rigima a ciki. Haram, hawa malam, kar kai haram wallahi, kai halal. Ko a wajen furtawa halal tafi jin daɗin furtawa. Haka kuma a cikin zuciyarka, haka kuma akan rayuwa. Don haka ka kiyaye wato majalis na imani waɗanda za su gyara maka imani. Duk inda za a yi maganar Allah ya kamata ka shiga wannan gurin. Mutamassikal azar, ya zamanto kana riko da uzuri. Akwai wasu mutane ba sa karɓan uzurin kowa. Musulmi nagartacce, in kun yi alkawari da mutum bai zo ba ko wani abu, ka ba shi uzuri. Amma kada ka ce da gangan yayi, a'a, ka ba shi uzuri. Akwai buƙatar cewa wani abu ne kila ya shiga, hakan ɗin bai ba. Musulmai suna yi ma junansu uzuri a tsakaninsu. Mu'afin an zikirin anil akharin, mai afuwa ne shi mutum musulmi, mai afuwa ne. Dukkan wanda yayi wani abu na laifi ya masa wani abu, zai yafe masa. Sai mu zamanto wal afina anin nas, masu yafiya ga mutane, ba masu kama mutane da laifi ba. Abu na 20 shine husnul zanni bil akharin, ka kyautata zato ga kowa sai abin da ya bayyana. Duk inda ka ga mutum ka masa kyakkyawan zato, duk inda ka ga musulmi ka masa kyakkyawan zato, sai in wani abu ya bayyana na ko ya cuce ka ko kuma wani abu da ya yi na hali maras kyau ko wani abu mai kama da haka. Amma dole ka san cewa musulmi kai masa kyakkyawan zato. Kuma haka za ka zamanto ma'al walidai, tare da mahaifa, ma'al jiran, tare da makwabta, ma'al asdiqa, tare da abokai, ma'al aqarib, tare da danginka na kusa da su. Hatta ma waɗanda su ma ba musulmai ba, ana da buƙatar ka zamanto cewa wato ka taimaka musu, ka zamanto ba su wani wato mai kyautatawa. Waɗannan abubuwa guda 20 da muka ambata su ne jigajigai da abin da Allah ya halicci mutum musulmi, da kuma waɗannan abubuwan musulmi yake kyautatuwa, yake gyaruwa. Idan ka surantu da waɗannan sifofi, to za a ce ka taka matakai na kyautatuwar abin nan alaƙarka da Ubangiji.